Gaba da aikin kamar.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum.
Muna nuna matuƙar godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda a yau ma ya ba sake ba mu dama ta halartar wannan majalisi mai albarka da ke cikin wannan masallaci na Aliyu bin Abi Talib a kuma wannan gari na Damagaram a wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. A yau muna Laraba, yini na 7 ga Ramadan, hijirar shugabanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1444, wanda ya dace da 29 ga watan uku shekara 2000 da shekara 22 lissafi da ake na haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam.
Wannan bai
Cikin yarda Allah yau ma za mu tashi a tafsiri na wannan sura mai albarka, suratul Ghafir. Za mu tashi a aya ta 10 bayan jiya mun karanta aya ta 9 ta 10, amma ba mu yi magana akan ta 10 ba sai muka kwana. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa innal ladina kafaru yunadawna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, yunadawna, za a kira su, mala'iku za su kira su gobe kiyama, su gaya musu lamaqatullahi, kyamar Ubangiji da yake ma kafircin da kuka yi, akbaru min maqatikum anfusikum, ta yi girma game da kyamar da ku kuke yi ma kanku ko saɓan da kuka yi wa kanku. Wato Allah baya son kafirci.
Oi.
Duk wanda kaga yana kafirci to yana yin abin da Allah baya so. Sai dai mu sani ga ka'ida ta rayuwar duniya ba kowane abu ba ne in Allah bai san shi bai yiwa. Akwai abin da Allah bai san shi amma kuma yayi niyya yayi shi. Kun ga bai san kafirci, bai yarda ba da kafirci, bai san kafirai, amma kuma ya kaddara za a yi kafirci a duniya, ya kuma raya kafirai, ya kuma ba su dama su yi kafirci don ya musu sakamako da kafirci. Shi ya sanya san Allah daban, ganin damar Allah daban. Ba duk abin da Allah ya ga dama ba ne yake so.
Amma duk abin da Allah yake so, to shi kuma abu ne na kirki. Kuma ba duk abin da Allah yake so ba ne kuma ake yi. Allah yana son a yi imani, yana son a yi sallah, yana son a yi ibada, yana son a kaɗaita da ibada, amma ba kowa bai ki. Kuma ba a tilasta ka ce dole sai ka yi, za a ja hankalinka ne a nuna ma, saboda a baka dama a ga yaya za ka yi da hankalinka, mai hankalin ne ko mara shi ne. To wannan aya Allah na ba mu labari ne game da kafirai gobe kiyama. Wahum fi gamaratin niran, suna cikin mamayewar da wuta ta musu, wuta ta kama ta ko'ina. Domin inda za ka gane wuta tana iya kama ta ko'ina, Allah ya halicci wasu ababe masu ban tsoro wanda daga ƙasa ake tono su, kan ashana wannan da ka sani wanda an kyarta ke kama, ai wani dutse ne a ƙasa Allah ya tanade shi, da ƙasa ake tono shi. In baka sani ba tambayi masu ilimi, su sun sani. To wannan dutsen yanzu ƙaddara za a tara irin wannan kan ashana ya yi girman yawan kasuwar dole. Idan ka cinna mushi wuta akwai inda ba zai kama ba, domin ka kyarta ashana ba ka iya gane ina ya fara kamawa, dukkan yake ɗauka, ya fi isansa sauƙin kamawa.
Ko
To irin wannan wuta in ta lulluɓe kafirai a wannan lokacin ne basharu min azabillahi, sun yi mubashara gaba da gaba da azaba Allah, babu wani makari, ga huskarsu ga wuta, ga wuta a jikinsu, yanzu ya zamanto ainul haqqul yaqin, ga abin ka ɗanɗana da kanka kana jin shi, babu wani kuma mai iya tunkuɗe su. Famaqatu inda zalika anfusihim wa abgaduha gayatul bugudi. A wannan lokacin sai su kansu kafirai za su ki kansu, domin za ka yi tunanin zuciyarka ce ta ja ka kai ɓanna, har wannan ɓanna ta kaka wannan musiba, sai ka kyamaci kan naka matuƙar kyamata, kuma ba irin kyamata irin ta wasa ba. Saboda me? Saboda dalilin abin da ya gabata na ayyuka miyagu da zukata suka ba da shawara a yi, allati kanat bi sababiha dukhulihim annar, wanda dalilin wannan ne ya zame musu dalilin shiga wuta. Fa akhbaratuhum al mala'ikatu inda zalika ikhbaran, sai mala'iku su ba su labari a sanda suka ji suna kyamar kansu, kana jin haushin kanka da kanka a wannan lokacin, sai mala'iku su ba su labari. Na duhun ne su kira su nida'an, irin wani kira, bi anna maqatin lahi, cewa kin da Allah yake ma abin da kuka yi, ta'ala madaukakin sarki, kin da Allah yake ma kafirci ko kin da Allah yake ku kafire fi duniya a duniya. Hina kana wannan yuqradu alaihimul iman, sanda aka bujuro muku da imani, annabawa ko malamai suka zo suna karantar da ku tauhidi, ana gayyata ka wana ka yarda la ilaha illallah, babu abin bauta da cancanta sai Allah. Ana tsantsance maka magana, ana ce maka ka gane bautar Allah ba iya sallah ta tsaya ba, tsoro wanda ba a ma kowa sai Allah bauta ne, kar kai duk abin da wani bai iya magani, kar ji tsoron kowa in ba Allah ba. Ƙauna wadda za ta sa haka ji wane yana sama da kowa banda Allah ba a ma kowa irin wannan ƙaunar ibada ce. Kar ka ƙaunaci wani daidai da yadda kake son Allah, ko ma sama da Allah, bare zama sama da Allah ko daidaita ba yi. Idan ka daidaita san wani da san Allah a zuciyarka, wannan san da kake mishi ya zama kafirci.
Shukru muhabba.
An gane ko? Haka nan za a yi ta malamai suka yi ta maka bayani don ka gane nau'i'ikan ibada. Yanka ibada ne, kar ka yi yanka dan aljani, kar ka yi yanka dan kaza, kar ka yi yanka dan kaza, yanka dan bautar Allah, kuma ka ambaci sunan Allah. Haka nan annazar, ka yi alƙawalin in an samu kaza za a yi kaza. Haka rantsuwa, haka isti'aza, haka istigasa, neman a kawo maka agaji sanda bala'i ya same ka, neman a tsare ka daga musiba kafin ta goma Allah ya tsare ta. To irin wani shi ake kira isti'aza.
Istigasa kuma a kare ka, azabar ta zo amma Allah ya baka kariya da zaka fita lafiya. Kaman gobara ta kama, Allah ya tsame ka daga cikin wutar baka ƙone ba. Kaga yanzu neman taimako kai daga wa? Daga Allah. Ga azabar, ga taimako, sai ka roki Allah, ya Allah ya raba ka da wannan wutar baka ƙone ba. Ita kuma isti'aza, ita yadda take, a'a, abin da kake tunanin nan da gaba akwai musiba, sai ka roki Allah ya baka kariya kan ta zo. To duka wannan na Allah ne. Ana kiran ku yi imani, ku sallama ma Allah gaba ɗaya. Idan Allah ya ce ayi ayi, in ya ce a bari a bari, haram haram, halak halak. To sanda ake bujuro muku da imani, fatakfuruna, kuna kafirce ma imanin, kuna tsahi. Wannan kin da Allah yake ma haka mutanen da suke hako aikin da aka yi haka, ashaddu min maqatikum, wallahi ya yi tsanani na Allah ya yi tsanani akan naku kyamar da kuke ma azaba. Ayyuhal mu'adhibuna, ya ku waɗanda ake azabtar dawa a wannan halin. La maqatullahi akbar min maqatikum anfusukum iz tad'una ila al-iman fatakfuru. Kuna kafirce ma Allah, kuna kafirce ma imani in an kira ku. Madadin in an ce maka wane e Allah, dan Allah waye bai san Allah? Waye yake shakka a girman Allah? Amma in ce mu zo a ce mana ni da kai mu dogara ga Allah wajen komai namu, mu roƙi Allah, sai mu raka wani tunani na shakka, muna cewa to in an ce Allah zance ya ƙare, amma to amma din me take mai da me take so ka ci?
Shakka ce.
Wa ka ga ya samu abin da Allah bai bashi ba. Duk abin da kake ga ana yi ɗin nan wa bisa tsarin Ubangiji ne ya kaddara wanda zaka samu ne zaka samu. Na rantse da girman Allah baka samu wanda Allah bai rubuta ba. Allah bai rubuta ba ka samu. Kuma ka samu wannan abin dan wayo dan masoya, wallahi baka isa ba. Allah ya rubuta za ka samu saboda duhun mukiya sahana ka samu, wallahi su isa ba. Duk wani abin da ka sani mai daɗi da marar daɗi, wallahi daga Allah ne. Kai dai ka wa Allah ɗa'a, Allah ya taimake ka, kuma ka roƙi Allah akan abin. To amma mutane suna kafircewa akan haka. An gane ko? Sai Allah ke cewa me?
قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
To yanzu an nuna musu su ma ana kyamar abin da suka yi, kuma sakamakon wannan abin da suka yi mai muni shine sakamakon da suka samu munin azabar wannan. Kalu sai suka ce rabbana ya Ubangiji, amatta sanataini, ka kashe mu mutuwa biyu, wa ahayaita sanataini, kuma ka raya mu rayuwa biyu. Ya Allah, muna tawassali da ikonka da ƙudurarka wadda kai ne ka raya musu bi ka kashe musu. Kaga a nan sun sallama ma Allah a aikin shi da ikon shi. To Allah muna tawassali da wannan ƙudura taka da wannan iko naka wanda kake da shi akan haka. Allah roƙon da muke maka, fahallana ko yana yiwuwa gare mu ila khurujin min sabil, mu samu wata hanya da za mu huta daga wannan azabai a maida mu duniya mu gyara aikin mu. Abinda suke tambaya ke yanzu, lalle sun ji haushin kansu. Ka ga rayuwarka ta yaudare ka, ƙurciyarka ta yaudare ka, abokanka sun yaudare ka, shaidaninka ya yaudare ka. Yau ga rana ga abin saye babu abin saye, ga lahira ga azaba babu kariya, ga aljanna babu aikin zuwa aljanna. Kana kallon ta kwaɗayi ya kama ka amma babu aiki. Ga kuma azaba babu abin da zai raba ka da ita. Inda ma dukkan fa azabar tarbarka take tana kare ka, tana wankinka. Kamar yadda Allah ke cewa kafirai a filin kiyama, wara almujrimuna nara fazannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masarifa. Kafirai za a gwada musu da su ganta, wadannan sai su tabbatar da annahum muwaqi'uha, tabbas za su afku cikin ta. Domin Idan suka bi duk inda suka zagaya za su ga wuta kamar ta zagaye su. Ta zagaye su kamar misali a ce ta yi wani tarki ta zagaye ta zagaye ta barka a tsakiya, in kai dama ita ce, in kai hagun ita ce, in kai gabas ita ce, yamma ita ce. Sai kafirai su tabbatar da babu makawa a wutar nan za su abu. Dan ba inda za a ketara. Kamar yanzu ka garin da magarin nan ruwa ya gewaye mutum daga Kanya a ce ruwa ne har Maradi, kuma ya zagaya ya bi ta Kano, ya bi ta Difa, ya zagaya ta Agadas, dole ya kaji ka ko ba ya kaji ka ba?
Dole ne.
Akwai inda za ka kai baka jika ba?
A'a, bai.
Babu, dole sai ka jika. To wannan abin sai su sare wa zannu annahum waqi'uha wa lam yajidu anha masarifa, sai su samu ba su ba za su samu wata masarifan ba, wani makarkata da za a raba su da wannan wutai. To malamai suka ce me ake nihi da amatta sanataini wa ahyayta sanataini, raya mu sau biyu, kashe mu sau biyu. Wasu malamai suka ce abinda ake nihi
Zamar.
amitu fi duniya, mun mutu a rayuwar mu ta duniya ko yanzu ga mu da rai, nan gaba za mu mutu.
Alhamdulillah.
Duk in ka zo nan da shekara 100 ko ɗan yaro babu shi, wasu ne ba mu ba. Shekara 100 ta baya ba mu ba ne, haka ne?
Kiyaye.
Yau kuma mu ne ko? To lalle in an wata shekara 100 tsakani da Allah babu. Kar ka ji na ce 100 ba dole ne kai ɗarin ba. Da haka ma kanka wahala. Ta iya yiwa ba an yi ba ɗarin. Wai mu ɗauka ma ɗarin ɗaya ban mu. Kaga mun mutu. Idan aka je kabari Allah zai tada mutum dan ya amsa tambayar kabari. Kuma a kabari iya tambaya uku ce. Ana tambayar ka ne tauhidi da sunna. Man rabbuka wa man nabiyuka, sai addinin ka musulunci ko kuma a'a wani abu kai ba musulunci ba. Wannan tambayar guda uku ba masu yawa ba, amma sun yi ama tambaya miliyan 100. Man rabbuka, waye Ubangijinka? Billahi ladhi idan kana da shirka ko yaya take baka iya bada amsa. Zaka tabe ka rude sai ka ce ha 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 la adad ban sani ba. Wa man nabiyuka, dan bid'a ne kai? Na rantsi da Allah baka bada amsa. Ba za ka bada amsa ba. Sai kawai ka rude, ka ga wannan mala'ikun sun tada ma hankali, ka rikice da abin da ka sani ya bace maka, ka riƙa ban sani ba, ban sani ba, ban sani ba. Me addinin ka? Wallahi in baka damu da addinin musulunci ba, baka riƙe shi ba, baka koye shi ba, baka iya bada amsa. To kaga mutuwa biyu kenan ko? Rayuwa biyu, rayuwa a duniya, rayuwa gobe kiyama an tashi, ba rayuwa bace. To shine rayuwa biyu, mutuwa biyu. Kamar yadda Allah ke cewa kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwat.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Thumma ilayhi. Kamar yadda Allah ke cewa kaifa takfuruna billah, Allah kaman yana mamaki ne, yana tambaya irin ta mamaki, abin mamaki ga ɗan adam da aka bashi hankali, aka bashi rayuwa, aka kashi duniya, aka bashi shekaru, ya ga komi, kuma irin shi ne zai kafirce billahi da Allah. Kai yanzu wannan abin ya dace da kai? Wa kuntum amwatan, da an yi zaman duniyan nan babu kai, duniya ta zauna ba kai, aka ci duniya, aka ji daɗin duniya, aka yi mulki a duniya. Yau aka wayi gari akwai ka, kuma za a wayi gari babu kai ha'ilau. Wanda ake jira wata rana ka ji ba a zancen shi, mutane ba su san shi ba ma, dai a tarihi a rubuce.
Gaskiya.
Summa ilaihi turja'un, kuma kowa ga Allah kake, kuma ba kai kake mai da kanka ba, mai da kaza yi. Komawa ga Allah ba dan adam da yake shirya ya tattara kayan shi kamar daga nan zani Maradi ko zani ba. A'a, mala'ika kawai zaka gani ya zo ya ce zan ne a maida ka ga Allah. Ba magana ka shirya, ba sai ka gaya ma wani ba, ba sai ka tambayi wani ba, ta iya na kai nan. Shi yasa Allah ke cewa ku ji tsoron ranar da turja'una fihi ila Allah, ake maida
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
kaga turja'una fihi ila Allah, ake maida ku a wurin zuwa ga Allah, ba kai kake mai da kanka ba. Da wani duniya ba kai ka kanka ba, ko ba a tambaye ka ba a yi ka ko kar a yi ka, ba shawara. A wani gari za a yi ka ba shawara ka.
Ƙabila wace yare za ka fito ba shawararka, ƙauye birni ba shawararka, suwa za su zama iyayenka ba shawararka, suwa za su zama danginka na wajen uwa ko na wajen uba ba a tambayarka. A wane zamani za ka zo? Za ka zo a ƙarnin wannan ne ko a ƙarnin baya ko a ƙarnin gaba? Wannan duk zaɓin Allah ne. Kuma in ka zo shekara nawa za ka yi, kwana nawa za ka yi, wata nawa za ka yi, kuma me za ka yi, wani aiki za ka yi, ka yi arziki ko ba ka yi ba, ka yi mulki ko ba, duk wannan babu shawararka. Maka aka yi haka ganka, kuma kai ne za a zo ana jayayya da kai da Allah. Suka ce ya Allah muna roƙon fa hal wani ila khuruji min sabil, ko za mu samu dama a taimaka mana a sama mana wata mahuta, mu huta daga nan mu koma duniya mu je mu yi aiki. Me yasa suke neman zuwa duniya jama'a? Ba a zama a duniya ba? Malamai suka ce za su yi tambaya irin wannan ta a maido su duniya sau uku. Ta farko, ta biyu, ta fi ta farko tsananin nuna san a taimaka musu, kuma ta uku ta hita, saboda wuraren abin da suka gani suka yi tambaya ya sha bamba. Yanzu na farko a filin ƙiyama ne suka ga alamun an ba su takardun ayyukansu, a cikin takardun ayyukan sun karanta sun ga ɓanna, sun ga lahihika sun yi yawa, sai suke kyamar wannan takardu da aka ba su, kamar fasara wasu malamai waccan aya kenan ta baya. Shine makatu anfusihim la makatu la, suna kyamar wannan takardun, shi ma Allah ya kyama abin da suka yi. To wannan abin da suka gani sun tabbatar da me za a musu, tun ba a fara musu ba sun san me zai faru, azaba. To a wannan wurin ne sai su riƙa ma Allah roƙo. Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Me suke cewa? Kaman kaka. Kaga a nan suka ce Allah ke ba mu labari walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim, inda za a gwada maka halin da kangararrun bayi kafire za ta shiga a hilin kiyama sanda suka kankanta suka wulaƙanta gaban Ubangiji. Dan wannan nakisu ru'usihim kankantar da kai ba kankantar da kai ba da'a na wulakanci ne. Sun gane ba kowa ba ne su, ba wata tsiya ba ne su, sun kankanta sun kaskanta gaba ga Allah. Rabbana kai suna cewa ya Ubangiji mu, kaga suna kiran Allah irin kiran da bayi suka saba mishi, wanda a nan duniya an yi su kira shi sun iya, suna kiran wani shi.
صرنا.
Yau ta ɓaci sun komawa babu duk wani maula na ƙarya babu shi, yanzu an maida maula kuma Allah maula da gaskiya shi suke roƙo. A yau ba kafirci sai imani, a lahira ai ba kafirci, kafirin ma ya daina ya tuba. Rabbana ya Ubangijinmu, irin yadda annaba suke cewa rabbana, su ma suna cewa rabbana absarna wa sami'na, Allah mun ga abin da ka faɗa, mun ga jahannama ido da ido, mun ga lahira, kuma jin da mun ji abin da kake faɗa, mun ji mun gani, yanzu mu ne ma zan ba labari, ba wani ba ne zai ba mu labari.
صرنا. فرجعنا نعمل صالحا.
Abin da muke roƙonka ya Allah, farji ina a maida mu duniya na amal salihan, ma'aikata aikin kirki, inna muqini da mu masu yaƙini ne ya Allah. Sai a nuna musu a gaskiya ba za a amsa musu wannan addu'ar da suka yi ba. Me ya sanya? Saboda ba a komawa duniya, sai su gane ba za a karɓi wannan addu'a ba. Yanzu tafiya ta tafiya har a zo da su an gama hisabi, an koro su zuwa ƙofar jahannama. In an zo ba tsaye da su za a yi ba a wasu tambayi kamar da makaranta a ayi zumar ko? To shine Allah ke cewa walau tara idhu qifu ala nari
قال أليس هذا بالحق؟
faqalu ya laitana naruddu wa la nukadhibu bi ayati rabbina.
نعم.
Sai suka ce wa nakuna minal mu'minina. Me ya sanya? Bal ba da lahum ma kanu yakhufuna min qabl walau ruddu la'adu liman hu anhu wa innahum lakadibun. Yanzu tunda an zo ƙofar wuta, da a hilin kiyama ne suka ga alamun za a masa azaba, yanzu an zo ƙofar azaba, sun ma ga kayan azabai farawa kawai ya rage, sai su ƙara roƙon Allah, roƙon a koma duniya, wanda roƙon wannan ya fi na baya tsanani. Allah ce idan da za a baka fim ɗin ‘yan wuta an kai su bakin wuta ɗin, Qalu suna ce, fa qalu suna ce ya laitana, ya kai can mu, ya asaran mu, Allah wadaran mu, ba mu kyauta ba, mu dai ba mutanen kirki ba ne. Dai da kai mutum ya ce shi bai kyauta ba, shi dai na banza ne, ai ka san dai ta ɓaci ko? Suna zagin kansu da kansu. Histi ya Ubangiji nuraddu, a maida mu, a taimaka mana, a maida mu duniya, wala nukaddibu bi ayatina, bi ayati rabbina, mun rantse da girman ka ba za mu ƙara ƙayyata ayoyin Ubangijin mu ba. Wa nakuna minal mu'minin, Allah mu samu kasancewa cikin mu'minai. Allah ce bal ina, ai bai yiwa a zo na a koma. Badalahum ma kanu yukhfuna min qabl, an nuna musu duk abin da suka ɓoye na tabka da suka yi, munafuce munafuce da kulle kulle, yanzu an bayyana shi, sun ganshi, an ba sakamakon su. Shi yasa suke wancan kama kama. Allah ba zai saurare su ba kuma ba zai karɓe su ba. Walau ruddu, Allah ya ce a ilimin da na sani na gaibi, idan da za a maida su duniyan ma, la'adu limanuhu anhu, wallahi za su koma abin da aka hane su na shirkai. Kafiri ko lahira aka kai shi dawo su ya tsaki. Inna wa innahum lakadibun, su maƙaryata ne. Malai ce fa idza dakhalu nara, yayin da aka shigar da su wuta, wa zaqu, suka ɗanɗani wutai, suka ji ta. Kamar ana baka labarin zuma, wani abu ne mai zaƙi baka san shi ba.
Mm.
Yanzu mai baka labarin kuma kana tabbata ba zai yi ƙarya ba. Idan ka je wurin sa'annan ka ce za ka yi, wallahi baba ya ce mana akwai wani abu mai zaƙi sunan shi zuma, amma ban taɓa ganin shi ba, amma ka tabbata baba da ya faɗi haka nan ne. To wannan shine mi khabarul yaqin.
Ah, da yaƙini. Yaƙini. Mm.
Yanzu nan da baba ya ka zuma a leta ko a buɗe, wane eh wannan ita ce zuma da kaji ina ba da ina gaya maka tana da zaƙi, amma ba a baka ba fa, sunanta ainul yaqini, ka ganta da idanka, daman ka yarda labarin dan baka tsammani ya ƙarya, yanzu kuma ga ta yaka.
Shaka ji.
Sai ma ya zubo ce inda ɗanɗana da ka ɗanɗana ka ji zaƙinta, ya ce ka ji zuma take, abin da na gaya maka yanzu kana da haƙƙul yaqini, dan ka an gaya maka akwai ta, ka ganta, ka ji zaƙinta. To yanzu sun shiga wuta sun ɗanɗane ta, ga tarin ita ce, ga zafin da ake faɗa, ga irin abin da ake faɗa, ga kishin da ake yi, ga kaza ga kaza. Yanzu ba labari ba, ta ko ina bala'i ya lulluɓe su. A yayin nan sai su sake yin addu'a. Kana su'alihim, he kasance roƙonsu da za su yi lirraja'ati dan su ko amiru su duniya, ashaddu wa a'azam, ya fi na da da suka yi a can filin kiyama da wanda suka yi a gaban wutar jahannama, tun da yanzu na cikin wuta ya fi shi. Me za su cewa? Allah ke ba mu labari, wahum yasrikhuna fiha, su ƴan wuta suna hargowa, suna ƙara, suna ihu a cikin wuta. Mai ƙaramin ƙarfi yana yi, mai babban ƙarfi yana yi, wani ya subura, wani ya subura kaɗan, saboda yadda kuka ci abin, shi ƙaton kafiri ne ya ci duniya, kai kuma ɗan ƙaramin lalatacce ne a banza kai taka. Ƙaranka da nashi ba ɗaya ba ne, ya danne ka, ya ci ya sha ya ƙoshi, kai baka ci ba ka sha, ya taushe ka. Kuna ƙara iri ɗaya ba a jin naka, nashi naka ake yi, ita ma wuta tana yi. Shine yasrikhuna fiha, suna ta hargowa a cikin wutai. A wannan hargo sai ya ce rabbana akhrijna na'mal salihan.
ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل.
Rabbana sai ya ce ya Ubangijinmu akhrijna, a taimake mu Allah, Allah ya rabbana, ya Ubangijinmu, mu fa bayinka ne, ka taimake mu, akhrijna, a fitar da mu, a maida mu duniya, na'mal salihan. Billahi alladhi aikin kirki za mu yi, sallah haba ba kama hawan yaro, tauhidi, sunna, yo ayo mu je ni ko ma taba shi ba za mu ƙara yi ba. Game da an yarda duk sunna da ai, an yarda annabi Muhammad da abi.
Allah.
To ina wanda aka bu wane ne wane ne wane ne, babu shi. In ma akwai shi tare kuke ƙara, wanda yake ƙara shi wa taimake ya taimake ka. Sun zama aikin banza. A wannan lokaci su ce in muka yi haka za mu yi aiki gairar ladhi kunna na amal, ba irin abin da muka kasance muna yi ba. Sai Allah ya sa mala'iku su musu tambaya su ce awalam nu'ammirkum,
أولم نعمركم ما تذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير.
to me za a yi bazuku?
فذوقوا فما للظالمين من نصير.
Sai a ce musu da Allah ku saurara kuma kan ku adalci, da kuka je duniya shiga shantin kadangare kuka mata, Kun san shantu? Wani abu ne da mata suke kaɗawa mai ƙofa na dima. Kadangare yakan so ya leƙa ga cikin shi, to amma sai ya ga abin zai iya tsaya da in ya shiga a guje ke shiga a guje, to bai gane komai saboda ka a riƙa da shi. To kai irin wannan zawa kamar duniya. Awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara, ba mu ba ku ba zamanin rayuwa mai tsawo gwargwadon wanda zai wa'azi ya wa'azu.
جاءكم.
Waja'akum an-nadhir, mai gargaɗin bai zo muku ba, nau'i'ikan gargaɗi tun daga annabawa da masu gargaɗi na hali da masu gargaɗi na ayoyi da masu gargaɗi na duniya, menene bai zo muku ba? Ya zo muku, eh, kuka kiya, kuma he yanzu ne za ku sa Allah ya canza tsarin shi? Sai a ce musu faruku, ku ɗanɗana azaba, fama da zalimi na min nasir. Ai duk azzalimi kafiri irin ku bai da mataimaki, ba a taimakon shi. Ikza'u fiha wa la tukallimu. Ku yi nisa ma.
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Sai a ce kai ku yi nisa can, ku shiru, kar mu ƙara jin bakin ku. Wala tukallimun, kai in ƙara jin wanda ya magana. Me tsawon nan kuma mala'ikan da yake baka kashi ne, kuma ka san in yana dukan kafiri kamar kai ne an soya kaza gishiri bai yi yawa ba, ba ta ƙone ba, ta yi taushi. Zakara ne uban wani ɗan tsako, amma hankalinka kwance baka ji ba matsala. Kake tamna in ka karya kashe in ya kat ba wannan ya ji taushi ka raka jin ma daɗin karyewa ta shigo. To haka in mala'ika ya shirgi ne in yi uhu haka kake jin daɗi, kamar da kake jin daɗin cin halittar wani Allah ko? Ai wani ne kake ci.
Uban wani ne.
Hankalinka kai kwance ko? Rago ne aka yanka uban wani rago, dan akuya uban wani dan akuya. Amma kai hankalinka kwance da bakinka, baka samu matsala. To su ma mala'iku ba su samu matsala dan kana ƙara. To yanzu waɗannan sanda aka haka ya ƴan wuta su haɗu sai su yi mutum su ce to kun san abin da za a yi, mu je mu yi haƙuri. Ka san Allah yana son haƙuri.
Ayya.
Ai in kun lura mu'minai a duniya haƙuri suka yi da ma Allah ɗa'a.
Oh.
Ana tsangwama su, ana kaza, ana kaza, sai Allah ba su ladan haƙurin wannan. Yanzu mu yi shiru, mu daina kuka, mu daina hargowa, wannan haƙurin ƙila mu ma sai Allah taimake mu. Sai su je su yi shiru ban mai kuka. Ka daure, ka daure tsiya tsawon zamani.
Ka.
Ka jima, ka jima. Allah kaɗai san tsawon zamani. Sai wani ce kai wani anya kwakunan na mai da amfani. Ya ce kai iya. Sai wani ya ce he wani ce a'a. Sawa'un alaina ajazi ina amsa barna malana mun mahis. Ai ku gane nan lahira ce ba duniya ba ce. Inda aka yi haƙuri a duniya yake da amfani, ba a lahira ba. Nan ko mu yi haƙuri ko mu nuna gajiyawanmu duk ɗaya ne, ba mu da matsira. Fasbiru aw la tirsulu sawa'un alaihim. Malaiku ce a'a, ku yi haƙuri ko ku yi kuka duk ɗaya ne. Da mai kuka da wanda ya shiru bai kuka ya daure ba su da bambanci a wurin mala'iku, duk abinci shi ne. Sai me zai faru mana?
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير.
To bayan sun roƙi Allah ya ba su mahuta, Allah ya nuna babu mafitai. Sun roƙi Allah a wurare daban-daban su nuna ma Allah kai ɗin nan fa anta qadirul ala ma tasha'u, kana da iko akan abin da ga dama. Wa qad i'tarafna bi wa bi dhunubina, mun yi itirafi, mun yarda da zunubanmu. Wa innana, lalle mu ɗin nan kunna zalimina, mun kasance mun zalunci anfusana kanmu fi dar duniya, a gidan duniya. Fa hal ila khurujin min sabil, a sama mana wata mahuta ya Allah, anta mujibuna, ya Allah kai mai amsa mana, ko zaka amsa mana an ta'iduna ila dar duniya, a maida mu gidan duniya, fa innaka qadirun ala zalika, tunda kana da ikon haka, li na'amala ghayra alladhi kunna na'amal, ma aiki mai aiki ba irin wanda muka yi ba. In muka dawo muka yi banna ya Allah, to fa inna zalimuna, har in aka maida mu duniya muka sake kafirci, to mun yi zalunci. Fa ajibu, sai a amsa musu, Allah sabila ila udikum, cewa babu wata hanya fa da za a yi marji'ukum ila dar duniya, ko ma ku duniya ba zai yi ba. To me yasa ba zai yi ba? Abin da ya sanya ku ɗabi'unku da tsarinku ba na ma Allah da'a ba ne.
Ɗabi'unku da tsarinku na tsahi ne, na shirka ne, na bid'a ne. Duk sauƙi da sunna take da shi ku ba ku karɓar shi. He tsananin bid'a duk wahala kun daure, amma duk daɗin sunna ba za ku karɓa ba, saboda babu albarka.
La hawla wala quwwata illa billah.
Rayuwa ba albarka.
Hasbunallah.
Duk sauƙin musulunci, duk daɗin addini, duk daɗin sautin alƙur'ani bai baka daɗi idan ba mutumin kirki ba ne. Tunda haka ɗabi'unku suke, ai maganan ma a tsaya ana ɓata lokaci da ku ba zai yi ba. Wali hada, saboda aka Allah ya ba su amsa cewa zalikum bi annahu idza du'iya Allah. Yadda ɗabi'unku suke da lamurranku yadda suke, kuwa idan aka kira Allah aka ce shi kaɗai ne abin bauta, la ilaha illallah. Ka san wannan kalmai wallahi ita ce rigimar duniya. Wannan la'i ba wai ka ce la ilaha illallah ba da bakinka, gabanka sa aikata abin da harshenka ya faɗi, zuciyarka ta yarda da abin da harshenka ya. La ilaha illallah kan muganka a gidan boka. Ai ko boka suna ciniki a Nijar, kuma Nijar an ce kashi 99.99 musulmi ne. Wai waɗannan wannan ɗigon uku ne suke aboka cinikin nan?
Ka
Aka maka da akwai mushrikai.
wallahi akwai lauje cikin haba ƙwarai kwar sosai.
Haka ne? Akwai matsafa a Nijar. Balma darajar da matsafa suke da ita a Nijar, wallahi wani lokacin malaman musulunci ba su da wani daraja. Domin yanzu kwanan nan za ku ji a watan Mai ne ake buɗe dawa ko? A masallata ta kwalli. Arnawa ne kafirai matsafa ‘yan wuta. He in sun tuba suka musu, amma in suka mutu ana ‘yan wuta ne tabbas. Dan Allah ya musu istidraji sai ya bar tsoho na banza kamar shekara 120 ko 110, ga tsoho ɗan shekara 100 da wani abu. Wai tsohon bai sallah, bai ibada, bai komi, bai wanka, ga cin mushe, ga kaza ga kaza. Wai idan aka yi bari sai a ɗauki wannan tsohon sai a kai shi rana a ce Allah ga abokin wasan ka nan ɗan uwanka, tunda ka ƙin ruwa shi ga gama da shi da shuka ta muka kona, sai Allah ya ƙyale sai ya danƙare ruwan sama. A nan fa Nijar ake wannan, nan Nijar ba. Wai su ne suke za ka ga ministoci daga Yamai an ware rana, an daina aiki, an aiko jami'an gwamnati wai zo wurin wannan bokan a ga shekara bana da alheri ko idan an gano ba alheri ina za ka? Ya za ka yi? Sai aka gano Nijar bana duka za ta mutu.
To
Kaka za a yi. Wani man ya kala ukun billahi wannan har minar Rahman, waye zai iya ba ku kariya cikin dare da rana in ba Allah ba?
billahi wannan
Kaddara a gano kuma abin da ya faɗin gaskiya ne, musiba za a yi, wa za ku gaya ba? Wani ce malamai za a gaya ba, da malamai da ba su da sun faɗi sun ce a koma ma Allah da. Haka ne?
ƙwarai.
A nan Nijar da yake da baura ba. Kun ga irin kimar da gare shi. Mun je garin shi ba gaji wa'azi. Ina ganin shekaru sun kai kamar 30 ko ban wani abu ko 30 ko?
Zai ya hima ya hima.
Ina ga da tawaga. Da muka je aka gaisa da shi, shine mai garin, shine shugaban tsahin Nijar duka. Aka gaisa ce to babu lahi, masu wa'azi ne ya ce ba wa'azi ba da lahi, ko zo ku yi wa'azi. Amma dai akwai sharadi guda biyu muka ce, aka ce wanne ne? Ya ce ba a sallar jami'i, ba a kiran sallah. Sallah ka yi ta amma ɗaiɗaiku. Aka ce a'a, ya ai wannan kuma ba aikin ka ba ne, ka bar mu. Yace a'a, duk wanda ya sallar jam'i a nan mutuwa yake. Muka ce ba ruwanka, mu mutu. Kai ne zaka kashe mu koko? Suka ce aljannu ne ba su bari. Muka ce ƙyale mu da su. Mu mun yi tsoron ku mutanen ba su aljannan ba. Yace to gaga a matsayina na mai gari, ku ko baki ne kuka zo, ku dewa ba za ku zo ba ku mutu, dan na san waɗanda suka zo da dama musulmi yan ku sun yi sallar jam'i a nan garin sun mutu. Ɗaya ɗaya mu yi biyu su yi jam'i su mutu, ko ni ya gara in kada sallah mutu. To irin tawaga irin wannan in ta zo za ku ja mani sharri, sai dai a kira jandarmomi a rubutu.
To
Muka ce a kira su, aka kira su aka yi rubutu. Shi jandarman yana karkarwa, su ne kada suke aiki a wurin.
Ya ce ba za ku haƙuri, muka ce ya aikinka kawai rubutu za ka yi, mu ne wane muka yarda ba Baura ba ne kashe mu. In mun kira sallah mun mutu ballahin Baura, abinda za ka rubuta kenan. Yayyayi jandarma nan su uku suka ce da Allah ba za ku haƙuri ba, mun sha gari irin ka ce ba ruwanka. Wallahi malam da aka yi takarda aka rubuta. Gari ko ji labari da ƙauyuka da nesa. Me ake jira?
Kowa Yawwa, a zuwa gama gawawaki.
Yanzu ake jira ko Baura ko mu. Wa inna au iyyakum la ala hudan.
وإنا وإياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين.
Ko dai mu ko su akwai dai akan ƙarya. Haka ne. Ƙarfe 1 tana yi wani ɗan agaji har karkarwa yake.
Ya yi kiran sallah.
Sai 12:30 ana ya ji Allah da ka samu da ina tsaya tsaya. Ya kwarara maka sallah, kiran sallah ala sifika.
Kiran sallah.
Shiru ya kare.
Haba mala.
Ba a kare bace magarba ce ko?
Magariba ce.
Magarba ce haka ne.
Ƙwarai ƙwarai kuwa.
Dan an je da yamma ne. Ya kwarara kiran sallah mala. Ga magarba ta yi, ga lasifika an sa, itatuwa suke ɗauka ko'ina. Aljanu suka ji abin da ba taɓa ji ba. Wani aljanu ina ga in ya a wannan alas aljanu mai suka waɗe. Aka ce ma Malam Amir Ibrahim shiga a ba musalla.
Ƙwarai kuwa shek ba.
Ana ramma kawai da ya tashi sai ya ɗauko suratul Dukhan. A magariba sai da ya kusa kare ta.
Ƙwarai.
Aka kare magariba, aka yi isha'i, aka yi wa'azi. Mai kinga in ji ba zama ne.
Kat.
Wallahi Baura sai gane bai da wayo. Ƙarya ta kai. Ka sa abin mamaki. Ran nan mutane suka musulunta, ran nan aka ci aka ce aka ba da aka samu wurin masallaci, ran nan aka ba da kuɗin masallaci. Ranar da za mu buɗe wannan masallacin sai ga 'yan ɗariƙa daga Dogon Dutse su ma sai an ba su izini.
To, da duk ba su zo ba lokacin.
Allah ya gane.
Amin.
Zalikum bi annahu idza du'iya Allah, idan an kira Allah aka ce babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wallahi kafartum, ba ku yarda. Ku duba duk jayayyen mu magana a bauta ma, duk wanda ya ce maka yana da wata rigima da wani dan izala, billahi ladhi ƙarya yake, ba abin da ya gama mu maganar wa za a bauta ma ne. Mu ba mu ɗauki bauta ba iya sallah, amma idan za mu roƙa mu ce ya Ibrahim Kaulaha, ya Gausu, ya Shehu Ahmad Tijjani, ya Sidi Abdulkadir, ya wane ne, wannan ma ibada ne, ya Allahu muke cewa.
Ƙwarai.
Wai shin ƙiyayya ce ta sa ban mu cewa ya Sidi Abdulkadir ko ya Shehu Ahmad Tijjani, ko kuma umarni ne na Allah ya ce mu roƙi Allah? Tambaya ce da Allah. Akramaka Allah, umarni ne ko ra'ayi ne?
Umarni ne.
Allah yake cewa qul du'ullaha
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
ayyamma Allah ne ce kul ka gaya ma bayina ud'ullaha, ku kira Allah da sunan shi na Allahu. In baka gane ba me ake nihi, a wata aya ce wallahi al-asma'ul husna.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها
Sai ce
وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
me za a musu? Walillahi al-asma'ul husna, kyawawan suna sun tabbata ga Allah, ku kira Allah da wannan suna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna lillahi tis'a wa tis'a wa tis'a wa tis'ina isman man ahsaha dakhala aljanna. Allah ya da sunaye 100 ba ɗaya 99 wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Allah ce ina da sunaye kyawawa ku roƙe ni. Kul ka gaya musu ud'ullaha aw ud'ur Rahman. Ko ku kira Allah da sunan shi na Allahu, ko ku kira da sunan shi na Ar-Rahman, ko ku kira shi da sunan shi na Ar-Rahim, har zuwa abin da ka sani na sunan Allah. Ayyan mata da kowane suna ka sani na Allah ka roki Allah da shi yayi daidai. In jiwa?
In ji Allah.
In ji Allah. Allah bai ce ba mu kira annabi.
Bai ce ba mu kira mala'ika, wani annabi daga cikin annabawa ko mala'ika daga cikin mala'iku, babu wanda Allah ce mu roƙe shi. Amma sai Allah ya ce da mu da annabawa da mala'iku da sauran aljanu da halittu gaba ɗaya mu roƙi wa?
Allah.
Mu roƙi Allah. Ko wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Ubangijinku ne yake magana, in ji Allah. Ku roƙe ni ni in amsa muku. Allah ya ce a roƙe shi ya amsa mai abin. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai yake cewa fa iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Idan za ka yi roƙo, roƙi Allah. Sai muka ji annabi ya ce in za ka yi roƙo, roƙi wa?
Allah.
To tsakaninku da Allah, he muka zo muna roƙon Ahmadu Tijjani, Allah ne?
Bawan Allah ne.
Muna roƙon Abdulkadir, Allah ne?
Bawan Allah ne.
Muna roƙon Inyasi, Allah ne?
A'a, bawan Allah.
Wata hujja gare mu wadda za mu ce ma Allah ga hujjar da muka kira shi? Amma wace hujja gare mu idan ba mu roƙe shi mun roƙi Allah, sai mu ce ma Allah hujjojinmu waɗannan ayoyin, kai kace kai ake roƙa kai ɗaya, manzon ka ya ce a roƙe ka kai ɗaya, kuma kai kace a roƙe ka kai ɗaya, kai ne kace inda za mu roƙi wani ba kai ba kowaye to mun yi asara. Ko me Allah ya gaya mana a ƙarshen suratul Hud? Yana nuna mana wala tad'u min dunillahi.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك.
Fa in fa'alta.
فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Karka kira, kar ka roƙi wani Allah wanda ba Allah ba, min dunillahi, wanda ba Allah ba. Mala'iku dunillahi ne kuma dunillahi ba ne?
Dunin lahi ne.
Annabawa, manzanni, aljanu, dabbobi, komawa dunillahi ne?
Dukkan su dunin lahi. Dunin lahi. Dunin lahi. Ƙwarai.
Wa ake roƙo kenan?
Allah.
Su duk halittu gaba ɗayansu wa suke roƙo?
Allah.
Wa yake amsa musu?
Allah.
Wa yake amsa buƙatar mai buƙata? Wa yake hudda mutum daga tsanani? Wa yake kawo sauƙi? Wa yake saka wanda ya shiga tsanani cikin tsananin? Wa ya isa ya hudda shi? In bai hudda shi ba, wa yake da iko? Allah.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
A ilahun
أإله مع الله.
Allah ce wai wa yake amsa buƙatar matsatse idan ya matsu yana kira? Sanda Annabi Yunus ya faɗa cikin teku, kihi ya haɗe shi, manzon Allah Rasulullahi ki ya haɗe shi, wali ya je ceto?
Wane shi?
Yakin da ya ci annabi ya wali ya je wuri bai yi ba. Sai ya kirawa.
وما
A ala ba tafsiri muke ba, ba ni bari muke ka shiga wani.
فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك.
To wannan shine idan muka ce bautar Allah, addu'a tana ciki, istighatha tana ciki, inaba tana ciki, tawakkali yana ciki, isti'aza tana ciki, neman taimako yana ciki. Abinda wani bai iya yi sai Allah, kaman baka lafiya, raya ka, arzuta ka, talauta ka, ba mai iya yi in ba Allah ba. Ba za ka ce ba wani yau yama. Haka ne? Albarka ba mai baka albarka sai mai albarka shine Allah. Ba mai maka gafara sai mai gafara shine Allah. Ba mai kai ka aljanna sai mai aljanna shine Allah. Sai muka ce duka wannan za a neme su ne gaba ɗaya a wurin Allah. Da mu da waliyai da annabawa duka za mu nema a wurin Allah ne. Sai ka ce a'a, wai ni ban san darajar waliyi ba, ni in roki wali, wali ya roki Allah. Sai na ce maka a'a. Sai ka ce to ni na rena wali, ni ban rena wali ba. Kuma wali ma in yana da kunya ba mara kunya wali ba ne, ba ya yarda ba in riƙa kiran shi in bar Allah. Haka ne jama'a ko ba kawai? Wanda shine rigima mu, ba mu da jiyayya da kowa. Duk wanda ya ce maka mana da gaba, ƙarya yake maka. Me ya gama mu? Mu in ba mu yi haushin ka ba, kai baka ba haushin mu, domin mu ka ɓata ma lokaci. Wallahi tallahi wanda kuke gani, kun ga da ga musulmi ba su kera motoci, ba su ba ne da technology, ba su ba ne da yawan ilimin likitanci, kaza kaza, duk mun tahi mun nemo kere kere, ba mu ba ne. Billahi allazi wani ne ya mana sharri ya tsare mu.
Addinin da manzon Allah ya zo da shi, bayan wucewa karni uku kun yi yan bid'a suka zo suka yi ta kirkiro aqidu. Tunanin me ya kai wajen ba waɗancan, in muka ƙyale su su lalata musulunci, in muka biya su ba mun yi ba wani aiki, sai zaman to mu ba mu tahi lakwar wajen koyon technology ba, muna taba dan bid'a amsa.
Jaraba kawai.
Ba haka ba ne? Akwai musulmi ta kai wannan? Ka gane wai a yi tsaye wani mutum yanzu ya zo ya kirkiro ƙarya wai Annabi Muhammadu ya rasu ko bai rasu ba, bayan an ce maka ya rasu, Allah ya ce ya rasu, shi annabin ya ce ya rasu, Abubakar ya ce ya rasu, duk tarihin musulunci ya ce ya rasu, kai ma haka daga kabarin shi kana zuwa, wai sai ka dawo daga baya ka zo ka kirkiro wai ana ganin annabi a Damagaran da na Washkale, ana ganin shi a Magariya, an gan shi a Maiduguri, an gan shi a ina ne, a Yola, wani ya gan shi a Dakar, wani ya gan shi a Bouaké ta Cote d'Ivoire. Kurin yan iska me suka fito wannan abin? In kuka ƙyale ba ku ce ba ƙarya suke, to zan su ce sun ga annabi ya ce musu ai kaza, abin da zai so zai za su ya ce musu babu shi a cikin Qur'ani, babu shi a cikin hadisi. Yanzu dole sai kun ce ƙarya ce, ba a ganin annabi tun da ya bar duniya ba a sake ganin shi ba, ƙarya suke. To wurin wannan abin annabi yana ana ganin shi ko a ganin shi, ku ta ɓata lokaci. Kuna gama wannan sai wani shaidani ya ce ya zo Shehu Ahmad Tijani ya ce to ya zai zo da aljihu, riga mai aljihu 70,000. Yanzu kun ɓata lokaci kuna ƙarya yake, saboda mutane jahilai ne, sai su yarda. Ba haka ba ne? Wallahi suka ɓata mu lokaci, suka cuce mu, mu taimaka yi lafal ba, suka hana mu tsayawa. Yau muna warware waccan ƙarya suka yi. Daman ai ka san in ka je likita ya je likita.
To.
Yana zuwa ba mara lafiya ba, hayan ciwo ba zai je, mai ɗori ba hayan kare ba zai je ɗori. To duk daga ana wanke ai rigar da kai daga kaji mai ahli suna na magana, me aka yi?
An yi bid'a.
Bid'a kai.
Ƙwarai.
Yayin ba bid'a dan me zaka zancanta? Ita ce aka yi, dole ka warware ta, kai magana ga ta ka mata tsirara, kama mai ita tsirara, aiki ne aka baka, sannan kuma ka sunna da ni'imar ta ka ba su.
Zur. Zur. Gaskiya.
Duk da haka wallahi wani bai karɓa sunna saboda sharrin wancan.
Eh,
Kuma kan kai gyara ɗaya, in mai gyaran ɗaya ne makaryacin kamar miliyan 10 ne kullum yi suke. Yanzu ku duba ana rigimai idan Allah yake, duk wani abin babu shi zamanin annabi, wannan jarabar duk babu ita a zamanin sahabbai da yake imani kawai ake, babu wannan musiba. A zamanin yan bid'a ne kawai suka riƙe al'umma annabi, suka hana masa sakat. Yau ka hudo da ƙarya, gobe ka hudo waccan jaraba, yi ka hudo waccan musiba, ana fama da kai. In an ƙyale ka, ka baka al'umma, in an kula ka ba an yi wani aikin. To sai muka haƙura da yin aikin mu, ba sai mun kera motsa ba, mun yi ta baka, ka ta ba mu wahala, muna baka, kana ba muna baka, kana yi muna ƙarya kake, kana yi ƙarya kake, ƙarya kake, ƙarya kake, har mu gamu da Allah ce ƙarya kake. Allah sa mu gane. Da haka
وإن يشرك به تؤمنوا.
amma inda za a ma Allah shirka, wallahi ku yarda. Galiban yanzu za ka ga mutane gashi musulmi ne, wallahi in ka zo ka ɗauko zancen tauhidi sai ga yana gangare, wai barci yake yi. Da ka ɗauko zancen kaɗai ta Allah ya ga yana gangare, ko kuma ka ɗauko cewa ba wanda yake kashewa sai Allah, ku yarda jama'a komin nan kaza kaza ne, sai ka ji mutum yana cewa kai to ai in yana jin kunya kare zai ƙyale. Amma wallahi inda wani makaryaci zai zo ya ba da labarin wai wata rana ana zamne a halarar Shehu, kowane Shehu ne ba mu sani ba, kowa na cewa nashi, wai sai aka ga Shehu yana matse riga shi da ruwa, kuma ba gaban ruwa, babu ruwa.
To.
Aka ce akramaka Allah, Allah kara ma Shehu karama, me ya faru ba mu gaba ruwa kuma ga riga ka tashi? Tace eh wani abu ne ya faru. Kuma sai ga wani dan muhun gora guda haka, kaga abin ya nuna Afirka ta yamma, domin gora dai mu mutanen Afirka ta yamma kirki ko Afirka ta yamma ne.
Sata ce. Ƙwarai kuwa.
Zaman duk ƙarya ɗan Afirka ta yamma sun yawanta. Wai gora ya ce ba mutanen ba su ma cika alƙawari ba.
To.
Ya aka akar makallahu ya ce wallahi wani jirgin ruwa ne a cikin tekun Atlantic ya yi lodi, kuma jirgin zai nutse, suka kira ni suka ce in taimaka, shine na taimaka na tallabo su. Suka ce za su ba da huhun goro a 100, yanzu kaga ɗaya ma suka kawo, a ƙyale su ne shi kenan dai. Wai shine wai da Shehu ya haka riga shi ta shika, yana zamne ya miƙa hannun teku.
To.
Annabin Allah da ya shiga teku, ba shi ba, ba hannun shi ba, shi kanshi in ya faɗa teku wane ne? Da Allah in annabi Yunus ya faɗa teku sai da Allah ya ceto shi. Allah ce in ba dan ba yana tasbihi da ya tabbata a wurin.
فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Da labisa da bi balan ila yau.
Annabin Allah Yunus ne aka ce in ba dan ba tasbihin shi da ya dawwama. Sai wani daga nan zamne saboda karama, kaga ya annabi Yunus daraja, ya meka hannun shi, jirgin ruwa ya kai girman da magaran ba, dan jirgin ruwa ya ɗauke da magaran dukkanta ya tafi da ita. Wai kuma wai ya mika hannu, wai ya tallaba jirgin, ya tsayar da shi, ya kashi doro, ya suka samu tsira. Shehu kenan. Sai ka ji da cewa gaskiya ne, a wannan haba masu karama ma bai musu, ai komi karama za ta yi. Eh, ai ba abin da Allah bai iya ba, bai wani ma Shehu wannan yana yi biya yi ba ne.
Kaga.
Sai kai bai iya ba. Abu nawa ne Allah ka san yana yin shi baka tsaya ba jiran shi, ba dan kuma Allah bai iya ba. Allah yana ruwan, zai iya ruwan haɗi ko bai iya ba? Me za kuke noma? Wai wani limamin Bauchi da ahli sunna, Allah ji kanshi, Allah gafarta mana, bai mutu ba.
Amin, amin. Mm.
Dan dariƙa ne da ya wusuli, ya fana'i, ya baƙa'i. To ka san in kai wannan ka zama Allah. To yanzu malam ya zama Allah, amma malam ba kuɗi aka zo shuka, je gona, ya ja galma, ya ja galma, shi da kanshi ba shi da kage ya tsaye ce kai jama'a, Allah yana noma, masarar nan ba za ta zo da kanta ba. Ya ce ba shi ba ne, bari in je in ce ni dai wannan abu ne na bar shi dai, ni dai ba Allah ba ne, bawa ne. Shi ne dattijan liman Bauchi na farko wanda ya zauna da zina. Allah ya kama da haka shi ya gani. Nan ake ba da labari wai wani ya zo a challenge din Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Aka maka Allah kuna cewa babu karamar waliyai. Wani waliyi mu da aka zo a gaban muridan shi suna jin yunwa, ya ce ba a tashi da karatu ba, da suka matsa sai ya miƙa hannu maka, sai ya ɗauko waina ya ajiye musu. Malam Abubakar Gumi ya ce to ya miƙa hannu ya maka ya ɗauko waina ajiye musu, suka ci, ya ce ya ajiye musu kuɗin. Yace in bai ajiye kuɗin barawo ne, ba wali barawo. To yanzu mace tana wainarta a Maka, waje maka waƙa ana waina. Maka ya mai ce da ya mai kace da in ce haka nan ne, ko Bauchi ko Maiduguri ko ina nan mu muke waina Hausa. Da mu da Fulani da bare bari muka zan waina. A da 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 je ba da je. To in ana faɗin irin wannan karamar, na rantsi da Allah ya garta ne sun yi tsit, sun yi ligib, har suna wani kuka kuka, kuma tsari ne, ƙarya ce. Yanzu kai mahaukaci baka da hankalin da za a gane ƙarya, ƙarya ce kake kuka a kanta, sakaran banza. Wa in yushrik bihi yu'minun. Sai Allah ya
فالحكم لله العلي الكبير.
wal hukmu lillah, hukunci kuma na Allah ne gaba ɗaya. Wa huwa al-hakim, shine na mai hukunci fi khalqihi, a cikin bayansa. Al'adil shine mai yin adalci banda bai zalunci, allazi la yajuru, wanda bai yin zalunci kwata kwata. Fa yahdi man yasha'u, ya shiryar da wanda ya ga dama, wa yudillu man yasha'u, yana shiryar da yana batar da wanda ya ga dama, shiryar da wanda ya ga dama, wa yarhamu wanda man yasha'u, ya ji kan wanda ya ga dama, wa yu'adhibu man yasha'u, ya azabtar da wanda ya ga dama. La ilaha illa huwa, babu abin bauta da cancanta sai shi kadai. An gane ko? Al-khabir shine mai girman da babu wani mai girma kamar shi, shine mai girma. Kai ba Allah ba, halittun Allah ma dubi yadda duniyar nan take. Duk ɗan Nijar babu wanda ya san faɗin Nijar kaf, tun da aka fara sa har ta ƙare babu wanda ya san ko ina a cikin Nijar. Inda kai a na karubance ko ga mana wanda ya san kowane lungu, gindin kowane gawo, kowace tarambiya, kowace gona, kowane daji, kowace geza, kowane rami, kowane dutse, ka taɓa zuwa wurin, ka ga wurin, waye? Nijar fa kenan. Nawa ce a cikin Afirka? Ita ce ƙasa ta 54 ko? Mu 54 a Afirka, amma duk ɗan Nijar bai san dukanta ba.
Ƙwarai.
Sai ka yi shugabancin Nijar har ka mutu akwai inda baka gani ba. Yanzu in aka je daga Ingurtukan ka je Chadi, mutum nawa suka gani shi? To je ka daga Tasara kan ka je bakin iyaka, mutum nawa suka gani shi? Wanda yake can ke can, kai da kake nan. To ba nan ba, nan kawai shiga daga Baragina kai gabas kan ka je Gasafa, duk inda magaran ba su jihar da magaran ne wani bai san shi ba. Jihar da kuke ciki ne ba ku san ta ba. To idan aka kalli girman Allah, To dibi duniyanmu, dibi ruwa ya raba mu sau uku. Dibi duniyar tamu a cikin duniyoyi nawa ce, irinsu nawa ne. Iftatif zai ne kamar da ake rukunin gidaje, haka duniyoyi rukunin duniyoyi ne. A inda duniya take ta fi duniya miliyan nawa, ta mu ce karama. Lokaci ya cika ku? To da ka kusan da cewa Allah mai girma ne. Allah ka gafarta mana, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka shiryar da mu, Allah ka sa Qur'ani ya cece mu.